MC Ɗan Yarabawa, Dariya TV. Ga shirin sanan, ga sabon shirin sanan, fitaccen shirin ne Gidan Haya. Gidan haya, gidan takaici, gidan da ba a zama na daɗi. Gidan haya, gidan husuma, hali na kowa daban-daban. Wani gashi magulmaci ne, wani munafiki ne, wani marowaci ne, wani mazambaci ne, wani mai saurin fushi ne, wata munafuka ce, wata kwamiskila ce, ga wata tana ta kishi, ga Bayarabe, ga Bafulatani, ga ustazi nan ma, kowa akwai halinsa, kowa da iliminsa, kowa da matayensu, ga wata zama na kanta, kuma ba ruwanta, tana ta harkokinta, ga mayaudara nan ga.
Aha, ina da cewa kowane Isiyaku, amma a rediyo, amma a zahiri Malam Bahaushe kenan.
Assalamu alaikum ya jama'ar masu sauraro, maza da mata, idan kunnen ku biyu ne, ku ƙara biyu ku sha labari. Ga shahararren MC, gogaggen MC, mai barkwanci, wato ƙwararre mai bada nishaɗi a wajen kowane irin nau'in biki. Wannan shine MC Ɗan Yarbawa, fitacce wanda ya zarra a fage irin na MC, DJ, decoration, waƙar aure da ma waƙar siyasa, da ma kowane irin nau'in waƙa idan kuna so a yi muku, ko waƙan wayarwa ko kuma waƙar birthday da dai sauransu. Dan tsara muku bikin ku yayi daɗi, kamar irin su dinner party, birthday party, launching, wushe-wushe, ƙauyawa da ma bridal shower. Wannan sai MC Ɗan Yarbawa. Duk da haka bai tsaya a nan ba, yana harkan wasannin drama na rediyo da ma na bidiyo, ko kuma a yi muku drama akan daɓe, wato na stage, don wayar da mutane ko kuma wasu al'umma idan kuna so. Bugu da ƙari, ba a nan ya tsaya ba, MC Ɗan Yarbawa ya ƙware a fagen tallace-tallace, wato ma'ana jingle na kayan siyarwa ko kuma shago, shi ma audio da bidiyo, ko kuma tallace-tallace na kiraye akan wasu al'umma na musamman. Haka zalika mun ƙware a wajen documentary idan kuna so. Muna da shafuka na zamani don biyo baya ko kuma don tattaunawa da mu idan kuna so, musamman WhatsApp, Facebook, Twitter da ma uwa uba YouTube. Wani garin ya fi gaban kunu, yaban gwani ya zama dole. Ga dukkanin mai buƙatar MC Ɗan Yarbawa zai iya tuntuɓar mu a namban waya kamar haka: 08023948383 ko kuma 08030879292. Taken mu shine biki baya cika sai an gayyace mu don ba ku gamsasshen nishaɗi.
Andi wala hoore. Ai da hen ƙauye ne da hiraradu muna hiwo.
Kai, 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 a'a. Uban wa yake dokan mana garu a gidan nan ne?
To, naga kuɗi muka biya labule kuma dole in buga shi a gidan nan.
Da kuka biya kuɗin, ƙa'ida aka yi da ku ko yarjejeniya aka yi da ku za ku zo ku dinga dagargazan mana?
He, he, uban wa ya hi kuɗin mu?
A to. Kai, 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 kai dai daga ganin ka an yi cikakken sakarai. In ban da na mama tare mata za ka yi kenan.
He ba ki da muhinti.
Kai Kai da baka san darajar mace ba.
He ba ki da muhinti.
Shi yasa na ga matarka gata nan kamar ganda ta fito tikaka.
He mace ne?
Kwarai kuwa. To a gidan nan.
He ne, he ne, He ne, he ne.
Duk matar da za ta zauna a gidan nan ma sai na sa mata dokar.
Ƙarya yake wallahi.
Gaya mata dai, gaya mata dai, gaya mata.
Kai bawan Allah, kai kuma daga ina kake neman ture ni?
Kai ya san wanne ne ya san ka ne ma?
A gidan haya.
My friend, da Allah sai shiga ɗakin mu.
Ina za ka shiga?
Ka da Allah sai shiga ɗakin mu no.
He arne, harare arne, he arne ko? He arne ko?
Kaga. Ya ba ku ɗakin ku.
Mai gidan haya yayi magana da shi. Eh, ni da ya sa yawo mi. Sa mu shiga ɗakin mu no, sa mu sanno.
Sọ fún wọn jẹ́ ká wọlé náà.
Ka yau, my friend, da Allah ka ga.
He dala.
Leléyìí, kí ló ṣẹlẹ̀? Èwo leléyìí?
Ka ji ba? Ka ji abin da yayi magana da shi.
He ne walele. Kai.
Ka bari, ka bari, ka bari ba.
He ne walele.
Ka haka da ni fa.
Bá mi nà dáadáa. Nà dáadáa. Bá mi nà dáadáa.
Kai! Kai! Amma dai ku ƙattan banza ne ku wallahi tallahi.
Ya subhanallah.
Inda kun san faɗa za ku yi, ƙarfi kuke so ku da ku fita can waje ku je.
A to, kai da ka isa ai yanzu sai ka gaya mu.
Malam Lauje.
Eh?
Ma asabaka.
Eh.
Ya za, wato ainihin ba za ka sasanta ba sai ka ce a fita waje a yi.
A to tun da ƙattan banza ne ba kowa ƙarfi ke ji, sai ku fita can waje ku je ku gwada ƙarfi.
Ya subhanallah, amma da farko abin da ya kamata Ka fara tuhuma shine ka ji me ma ya haɗa abin nan. Ya subhanallah.
Duk cikin ku wanda yake da ƙarfi tafi waje, ije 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 ƙarfinsa. Amma wanda ba.
Mata ne.
Ya subhanallah. Lauje?
A gidan haya.
An lauje? Ma asabaka.
Shi ko na Fulani ya yi kisa. Fulani ya kisa.
Yayi.
Ah, Fulani. You don't kill him. You don't kill him. You don't kill him.
Subhanallah.
Shikenan.
Lauje?
Ya ragargaje.
Sannu lauje.
Kun kama direban ne?
Wani irin direba?
Wallahi ne kan dauna ga ya suran.
Ai ba dabba ce, wato tsabar sanda ce. In ba a yi sa'a ba ƙwaƙwalwa.
Wayo Allah!
A'a, haƙuri za ka yi lauje.
Kamar ba ma ya gani.
Tashi, za ka iya tashi?
Ni zan yi zan yi.
To tashi mu je lauje.
Ganin ya zama
Ana ban ɗaki.
Kai shi ɗaki.
A'a, lauje.
Eh?
Aiki ka fi buƙata yanzu.
A kusa na ban ɗaki in samu.
Aiki za ka yi.
Nan ne.
Ina ne ɗakin na?
Nan ne.
Can ne?
Nan ne. Eh.
Ya su.
Kabiri. To yalla kabiri. To yalla kabiri. To yalla. To yalla kabiri. Kabiri. To yalla.
Sake.
Kabiri da Allah. To
Shiga daga ciki, shiga. Mu shiga daga Mun shiga.
Ka ga hauka tun ka kai mahaukaci ne.
Mun shiga, mun shiga.
Sakarai. Ciki za ka shiga.
Ma yake fa?
To ai ba ma ya gani ganin ya koma garara garara.
Nan za ka shiga.
Mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Taɓaɓɓe.
Iwule
Aka ce ma mutum na riga ne sai dai haƙuri wallahi.
Ilé wo lè léyìí?
Eh?
Yalla mo.
A bawan Allah.
Mo su tasu.
Kai kuma ina ne ɗakin ku?
Bai wala bai sai ka ba. Bai sai ɗaki na ba ba lai. Bai sai ni ba.
Kuma kuna nufin zuwan kenan?
Ya ba shi kuɗi fa. Ya ba shi kuɗi bai sai ni na ɗaki na ba.
To Allah ya kyauta.
Mun da sai ya samu ko shi ne bai sai.
Ni dai nan na zaɓa a iya matsawa.
Eh, no sai ka zo.
Insha Allah.
Kí la máa ṣe báyìí? Ṣe bọ́ ní yàrá wa nílé?
Ya Allah wa ni ka shiga mu shiga no. Let's go to this room. Aleka da salamu.
To jama'a, salamu alaikum.
Aleka da salamu.
Abin da isa na tara ku in da na yi shiru, yanzu ba zan ƙara shiru ba. Duk mutumin da ya ƙare min faɗa a cikin gida, to gidana ba bariki ba ne, zai tashi.
Shi wancan lokacin ma he ne kaka haɗa faɗa. Ya za yi haye kuɗaɗen mutane kuma he ba gwamnati ba kuma hirin ka sa mutane abu da yawa da yawa hiki. Laifin hi ne.
Dan Fulani, wato ainihin abin da nake ta lurar da kai kenan. Yana da kyau fa dan Fulani a rinka tausa zuciya, kana sa wa zuciyarka ɗumani na.
Yana da malami ne malam mamina?
A'a, abin da yake wato aikin ne nake nufi ya riƙa tausa zuciyarsa yana tausa kalamansa.
Hi wannan yana da
Eh, ka dinga sa nutsuwa.
Yawwa.
Kai ba ni da kyau, ba ni da mutunci.
Hi ma radu ban da hi.
To shikenan.
Mutum nawa na kahe a hanjeji.
Dan Fulani, dan Fulani. Jimana akwai wani korafi, wato ainihin akwai korafi da mai ɗaki na taimun. Ta ce matarka tana da matsala, ga mugun shan rake, amma kuma ta tule ɓawo ba ta shara.
Shine magana.
Suka ce ba za su lamunci wannan
Ba za ta yi ba kuwa.
Hi ma he idan baya wannan ha ke hi mana ya tafi shan.
Wa zan saka?
Ma he baya aiki ai ya hi kenan ko?
Shi ne nake Mai ɗakin nan zan saka?
Yalla mo ina da magana. Yalla mo.
Ka ce saki saki
A'a, ka bai si mono. Kada ka duka yalla mo ina da magana. Abin da saka yi shine mono. Mu mun yarda mono ya sa gidanka ne. Ke ya sama landlord, mu ya sama tenant. Abin da saka yi shine saka yi division of labor.
Oli he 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 nan.
A'a dan Fulani, ba dan sanda yake nufi ba. Kai da Allah malam, in ka san baka iya Hausa ba ka riƙa haƙuri, abubuwa da yawa ka riƙa yin shiru.
Ka yi haƙuri mun. Haka ne dai ba haka ne saka koya ba.
Abin da yake nufi yana nufin cewar a tsara zamantakewar gidan.
Shine.
Ranar Litinin matarka ta share gida.
Daya.
Talata matarsa ta share.
Biyu.
Ranar Laraba matar ɗan Fulani wato ainihin ta share.
Agoge.
Ranar Alhamis matata ta share.
To Juma'a, Asabar, Lahadi fa?
A sai mun karatan gidan mu share mana.
Ba zai yiwu ba to. Sauran kwanaki 4 sai ku haɗe da wa'ancan guda ukun matan ku su dinga yi.
A radu bai hisa ba.
Ai ko baka so zaman lafiya ba.
To sai dai ka ba mu kuɗin mu. In ba ka yi ba ni kuɗi na ba.
Ba hin sai da gida ba ne? Hin sai da gida yi.
Za ta yi. Za ta yi.
To alhamdulillah.
Za ta dinga yi.
Kaga an samu maslaha.
Za ta dinga yi.
Yawwa. In ba ta yi ba sai kai kai. Eh, an samu maslaha. Eh.
Ma sai ka zo.
Shikenan.
Magana ta huce.
Zance ya wuce.
To mun gode.
Amma kai ka riga mai da hankalinka.
Shi ma shi ma shi mai da hankali shi ma.
Ba mutunci ne ba. Ba mutunci ne da ni ba.
Ni radu ni ma haka nake. Nawa na kasa a jeji.
Kai. Kai ajeji ga kashe. Mu kai bari in gaya ma tsakanin unguwa uku zuwa 'yan lemo.
Sai suka sanya haɗa Allah.
Wai gama ne ai tsakanin unguwa da 'yan lemo na kashe mutum ya fi 100.
Na ga na yi miki A radu zan iya haishe shi yanzu na radu zan kashe shi. Sai in kashe shi a radu.
Yalla mu.
Ka bar shi.
Ka bi shi hankali.
An ƙi a bi shi hankali.
A'a, ka bi shi hankali.
An ƙi a bi shi hankali.
Hankali ka yi besi ba.
Banza shi ɗin wofi.
Wallahi mu ka yi besi ba.
Jira ni, ina zuwa, ina zuwa. Jira ni.
Zo nan kai.
Fulani ka.
Zo mana.
Fulani ka bari.
Zo na ce.
Musu tasu.
Zo mana.
Musu tasu.
Zo da Allah.
Yallaɓai, mu za mu huce.
A'a, ku tsaya zo.
Musu tasu.
Aradu ya kase su.
Zo da Allah, zo da Allah.
Ya kase su.
Zo da Allah, zo zo.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shai Plaza, saman bene, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Ah, Mai suna?
Na'am.
Aha. The reason why I call you, ina so saka so ko musono mi muguno. I want to talk and a word of advice from you. Saboda ka gani fi sabilillahi ya so gari Hausawa mono ina son fara business. And I don't know the business that I will start. So shine kai ina son ke shine kai wanda kasuwa ne saka fara ne?
Alfa, ina so in dinga yin kasuwan ego.
Yes.
Markaɗen nika.
Eh?
Yes.
Sorry, boda.
Injin markaɗe. Wallahi ba dai a cikin gidan nan ba. Haka kawai salon ina so in bacci a hana ni bacci da ƙaran inji? To ba zai yiwu ba.
Aba meka, aba meka, ka daina irin mono mono meka. Talk, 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 talk. I'm hearing you.
Sorry, iṣẹ́ tó dáa nìyẹn, iṣẹ́ ẹ̀rọ.
Okay.
Ke kuma me haka? In ban da sakarci da ƙazanta kawai ki zo ki kwambalar mana da kaki a tsakar gida?
To idan ban zuba da kaki a nan wurin ba, ina kike son in je in zubar?
An gaya miki nan gidan shuti ne? Ko kin gaya miki kama da ɗakunan bukka? Ba kya ganin ɗakin ne mai kyau na bulo da bulo? Saboda shashanci kawai sai ki zo ki dinga mana kaki kina tofar mana a tsakar gida saboda tabbatar ke kazama ce.
Aba meka, aba meka, ka daina irin mono mono meka.
Na ga haya.
A'a Madina.
Haya nake.
Ni Marka sunana kullum sai ka dinga ce min kai ma wani meka meka. In ba yar iskar yarinya bace daga an ba su hayar gida sai ta zo ta nema da kazanta a cikin gida.
Na ga ke ma kamar haya
Gidan haya.
Shi ɗaki ɗaya nake da shi.
Ke kin san ni na fi ƙarfin haya wallahi, duk wanda ike gidan nan a ƙarƙashin ikon mu ike. Saboda mai gidana ne ya ba ku damar zama a gidan nan.
Ba zai taɓa yiwuwa ban kaki na zubar ba a gidan nan. Yanzu sai in kakin.
Gidan haya gidan takai.
Kana gardi na ga kana nufasu.
A'a, ya san ga meka ga san mu saka fada ni sai ba.
A'a, wai gaya maka. Idan sulhun za ka yi koko in rabiya za ka yi, ka turo matar ka manta raba.
Ni ya san ne mugi ne sai tashi da muri muri sai so sai balancing.
Kar ka kuma. Baka da hankali.
Mu ya san muku si.
Ọjẹ́ máa bọ̀, ọjẹ́ wá jókòó kó fi wọ́n lẹ̀.
Kai ne ka san masa da kana so ka hada sifara kenan.
Wannan amanar ta mijinta ya bari.
Máa bọ̀, Alfa.
Gidan haya gidan takaici.
Kuda in Allah ya da zan kiyaye ba zai taɓa ta ba.
Na gode musu tasu.
Ina so ka gane wannan. Wannan baiwar Allah dole ne fa a yi mata biyayya a gidan nan fa. A yi magana fa shugabanci fa, a yi magana ta dan Allah.
Don Allah ka ja guri mono.
A Jimana.
Si ya san ma gwamna ne?
Samu guri ka zauna guri kusa da
Alfa.
Kai ma ka shiga ɗaki ka kaso.
Baiwar Allah.
Na'am.
Da Allah a yi haƙuri a huce ɗaki.
Na gode, amma ka ja mata kunne tunda na san yanzu an ce a ƙarƙashin ikon ka take, an baka amana. Kalli, kalli a bakin ƙofar ɗakin nan ɓanɓalar da
Gidan haya gidan takaici, gidan da ba a zama na daɗi. Gidan haya.
Musu tasu.
Bismillah.
Wannan bai kai daidai ba.
Cututtuka ba sai su kama Saboda Allah ana yayin corona nan yanzu.
Bai kai daidai ba. Wallahi bai kai daidai ba. Mai suna? Mai suna ka gani ba? Ai bai ba.
Ọjẹ́ Jókòó jókòó ń tiẹ̀ jẹ́ mọ̀ wòran.
Kai da a garin gaba gaba ake zaka kama matar mutane da sunan zaka raba To,
Kai ne ya sa gaba gaba ne. Kai ne ya sa gaba gaba. Mutum ya yi fada sai ka raba shi. To ya Allah to rimma mu da Rasulullah kowa ya yi shiru ya sunno a gida. Kai ka so kana yin surutu.
To ba a rabo, mu da baka muke rabo.
Eh?
Da baki muke rabo.
Maka.
Yanzu ba gashi na raba su.
Ba ga shine ya sa maka ba. Ko me ka sa?
Amke kin dan fi shi hankali da jin Hausa. A ki gaya masa cewar mace ba za ta namiji ba zai nufi mata da niyyar ya raba faɗa ba, haramun.
Alfa.
Duka ɗaya ne.
Kuma da Allah.
Abin da yake faɗa.
Eh.
Namiji ọkùnrin kò kí ń lájú obìnrin.
Okay,
Sọ ti gbọ́.
A da Allah a daina daga murya ne, ina dan wata kara ne, da Allah a daina daga.
To ya musu tasu kawai. Mutum sai ka sai.
Gidan haya gidan takaici, gidan da ba a zama na daɗi. Gidan haya gidan husuma, hali na kowa daban-daban. Wani gashi magulmaci ne, wani munafiki
Idan ka ba su wannan kuɗin, to lissafi shine za a ga ya tashi daidai. Eh, rumfa biyu suka karɓa. Yawwa. Wa alaikum.
Ashe kana nan. Ina ta neman ka daga can nake fa.
Ikon Allah, Izzatu.
Ai, ni ce.
Rai kan garai?
Gashi nan.
A'a. Wata sabon gani.
Duk ka gama da.
To.
Isa ƙwaro ai.
Daga ina haka?
Kai in ba a ci wani abu ba kai ba ka ce komai ba.
Eh.
Kai ma ka san dai daga ina nake ai.
Gaskiya ne. A'a. To, kwana biyu.
Lafiya lau. Inda na je can na ga ban ganka ba, na san kana nan.
Eh, ina can a zaunan kawai ni ma wani ne wani zance ya kwashi kabakin, ina jin ko madara da na zuba masa ne ta yi yawa. Ya ɗauko wani zance, kin san in dai kina neman zance na kawai a ɗebo a faɗa, to ki je teburin mai shayi.
To ina jin dai ta gurin shayin ka yake magana. Kai.
Ayo, ai ba mu ne masu zancen ba, masu zuwa shan dan wasu hira take kawo su. Yana shan shayi yake rantsuwa da Allah wai yau ƙasar nan shekara 39 wuta ba ta taɓa yin rawa ba. Na ce wace irin wutar? Wutar garwar shayi na ko wutar makamashi?
A ina jin da wutar shayin ka yake
A to, ko ta tawo ce Allah tuba. Ha.
To, ka san menene ce mu aka yi ka fara dillancin gidaje. To shine na ce bari in zo mu yi wata magana.
Ai gida Allah na tuba dillanci na, kin san ƙasar nan dole sai kama nan kama nan.
Eh, haka ne kuma.
Wallahi kuwa.
Ɗaki nake so.
Gidan haya gidan takaici.
To menene a ciki?
Me zaki da ɗaki?
Ni zan yi amfani da shi mana.
Wai kina nufin tarewa zaki a ɗakin?
Ai ka ji tsiyarka. Kai yanzu zaka fara mutane wannan.
To, in ba dan yanayin da ƙasa ta shiga ciki ba, ai wannan shi ke nuna cewar kowa ya ji a jikinsa. Yanzu in da ne wallahi tallahi ta zaki a nemo miki ɗaki, a nemo miki gida.
Gaskiya ne kuma.
In da ne ke ɗin nan ta zaki a nemo miki gida sukutun ki kama. Ɗaki. Da. To, Allah ya samu gama lafiya. Za a nema miki ɗaki. A rarrafa a ga abin da Allah zai yi.
Ba canji muke ciki ba.
Ƙasa fa al'umma. Wallahi al'umma ba an shiga abin da aka shiga. Ana samu ɗakin kafin a ga abin da Allah zai yi. Ina ganin wato lauje kawai zan yi wa magana, ina jin a wajensa ne ba za a rasa. To amma kuma ke a kai ki inda ba za a samu ɗakin nan, matan aure ne a gidan.
To ka san me yasa zan baro can? Sa idan mutanen mu, ai in ka shiga cikin matan auren sai ka dan yi basaja. Idan mutane sai ya kauce, amma in ba haka ba za su ƙyale ka ba, surutu.
Gaskiya ne.
To.
To zan yi wa lauje magana, amma tsakani da Allah. In aka baki ɗaki ba ku magana ki riƙa kai mutane wajen.
Ai ni fa
A ran kin fito duk abin da zaki wannan ke kika yi, amma in kin koma ke ma ki zama mai aure ce.
To ai tunda na ce maka gidan matan auren zani, ai na san dole sai na haɗu da wa'annan abubuwan ko.
Gidan haya gidan husuma, hali na kowa daban-daban.
Kina nan dai inda na sani?
Eh, ina nan.
To bari ba ni kwana biyu zan miki magana. Yau in Allah ya so da zuwa ko gobe ne mun yi magana da shi, abin da muka yanzu an gaya miki.
To shikenan, ina jiran Dan Allah kai hanzari, dan wallahi am takura nake a inda nan.
In Allah ya so da insha Allah. Ah yo takura ni kin kai ni takura? Ni ai biki kai ni takura ba. Ni ne zan takure a nan? Eh, ina ruwan takurkur.
Gidan haya, gidan husuma, hali na kowa daban-daban. Wani gashi magulmaci ne.
Albishirinku mabota son kanshi, dan kunnen ku biyu na ta ƙara biyu ku sha labari. Ga shahararren kamfanin nan wanda ya shahara kuma ya tumbatsa mai suna Wanoriya Incense, suna mai muku albishirin turaren wutan su kala daban-daban mai kanshi daga Maiduguri har zuwa Abuja. Wanoriya Incense su ake kira da mai da tsohuwa yarinya, mai mai da ɗakin uwar gida ya koma tamkar na amarya. Ina amare, Wanoriya Incense ta tare da muku da samfurin turaren wuta kala daban-daban kamar irin su Hawi, Gabgab, Sandal Ball, Sandal Flex, Halut, Sandal Flax, Amira Dorot, Couscous, Kajiji, Humrat Mix, Humrat Dupur da dai sauransu. Kada ku bari a baku labari, a baku labari wanda ku bayar. Wanoriya Incense ba a nan kaɗai suka tsaya ba, suna yin oda a duk inda mutum yake saboda sun ƙware a kasuwancin online, wato kasuwancin yanar gizo. Ga mai buƙatar siye ɗaiɗai ko sari zai iya tuntuɓa mu a adireshi kamar haka: Maiduguri, Borno State, Wanoriya Amana Caps. Ko ya tuntuɓe mu a namban waya kamar haka: 09066681395. Sayan nagari mai da kuɗi gida, hajiya da alhaji sai kun zo.
Wani munafiki ne, wani marowaci ne, wani mazambaci ne, wani mai saurin fushi ne, wata munafuka ce.
Kowa ya fito.
Me ta faru kuma?
Wata kwamiskila ce, ga wata tana ta kishi.
Akwai magana ne. Eh, kilan share.
Ga bere
Me ya faru ne? Me ta faru?
Bayani za a yi.
Me kuma ya faru haka?
Haka.
Wato ainihin ban gane abin da ya faru ba.
Eh, akwai abin da ya Eh, mai gida ne ya buga ya ce kowa ya fito.
Ka tsaya muka ji bugun ƙofa.
Ƙwarai.
To, darin gami da mai fa?
Wai si wannan mata me he gaya ko a wane?
Ina da tambaya. Wai ka tara mu ne akan me?
Wace ce wannan?
Wannan ya sa me ka ne suna ka ne ko menene?
Ramatu. Wace ce wannan?
Wannan ya sa meka.
Marka. Matata Marka. Marka.
Gidan haya.
Ita ce matata a wannan gidan. Dole ku ba ta girma da ɗaukaka da karamci.
Ƙwarai ma.
Ya subhanallah. Irin wannan musharaka ita ce a bar gudu fa. A me ya haɗa mu da matarka? Ya kamata a kula da shi. Ina musharaka tsakanin ka da matanmu? A'a, kai abin da ɗan fillo yake nufi, kana magana ne da jinsin garada ko a'a kana magana da jinsin nisa'u? Yawwa, maganar nisa'u ai ita zai bari ta yi da yana da hankali.
Ba wani nisa'u.
Ina jin ka.
Billahi
Mijina ba gardi ba ne, sai dai in ku ne garada. Ehe.
Waye uban waye gaddi a cikin nan mu nan?
Gidan haya.
Jinsin maza akan kiransu garda'u, jinsin mata akan kiransu nisa'u. Wannan haka yake ai.
Ni ina da magana. Mai gano gaskiya ka ji da kunnenka. Mansura, wannan shine ya sama you are my African queen. Shine ya sa daya. Ka ji da Yoruba, ka ji yayi magana da Yoruba. Kana magana za ka yi gargaɗi, za ka yi gargaɗi, gargaɗi me za ka yi?
Gargaɗin da nake so in yi akan wannan ne. Ya zama wajibi wannan baiwa Allah a girmama ta.
Shi mama ya haife mu ne?
Eh, ko ba mama ku bace.
To, me bambancin matar mai gida da wacce ta haife ku?
Amma uwar gidan
Kai ma kai da Allah mara mutunci.
A'a.
Ni zaka daka? Daki wallahi na fi ka hauka. Billahi lazi na fi ka hauka.
Kai da ka daki wannan gwamma ka je ka samu transformer ta yi ja bau ka tare ta.
Baran da
Ka yi mun ka sa mun.
Taɓaɓɓe.
Talatu.
Shi ne wannan taɓaɓɓe, wannan taɓaɓɓe shi ne taɓaɓɓe.
Kunga mu wannan mace ba abin da tafi mu da shi, sai dai ka gaya wa tsoron mu kan ba tafi mu ba. Ni kan ba
Ke da gani kin san an fi ki komai wallahi kin san an fi ki komai.
Kai dalla ba abin da
Yaya ina tsaye kina nema ki dugun zumani. Kin sani fi sabilillahi an keta shari'a. Yaya gaddi zai riƙa magana kina saka baki? A dawo da kanan, dawo da kanan.
Amma mai gida, ai kai ma ka san kalman da ya ai bai yi.
Ki bar ni in yi magana ni da shi gaddi dan uwana. Jimana a wala tajassasu. Amma ina so
Ba wani wala a nan gidan, billahi allazi la Iyaka ko nake zo.
Gidan haya.
Kai hankali.
Okay, amebo.
Sannan kuma kana ji, bayan ma doka da ka'ida da za a bi da dole ne mu ba da hukunci a gidan nan a ɗauka. Na ji wasu suna kishin kishin cewa za a siyo injin niƙa salon asuba fara a dinga kunnawa ana markaɗe a hana mu baccin safe.
To alhamdulillah, mun fahimce ka. Mun fahimce ka. Da Allah dan Filani, na fi son ka riƙa ba wa zuciya haƙuri, ba duk abin da ya faɗa ne daidai ba. Da Allah ka ja matarka ku je ka. Ku yi haƙuri.
Mu je.
Kai da Shatu ku tafi.
Kai da sagadare.
Okay.
Eh, bismillah.
Salma, mu je.
Suna ya kama wata.
To shi kenan, mu su tasu.
Amma mai gida, sai dai ka gaya musu ta fi su dai, amma ni kan ba ta fi ni ba.
Ai wallahi sai dai haƙura.
Baban ka Idewu ya ci ubansa. Idewu ba shine ubansa ba da ya kashi aka ɗauke shi. Idewu mai aski ubansa yadda ke.
Jimana, jimana.
Hancin uwatar.
Kai matsala ce da kai.
Labari.
Ni da kai nake so mu fita.
Ni shi ne ce na samu labari. Idewu mai aski ya ci ubansa.
Wallahi ina ga to kaji, kaga wannan zancen haka muka yi da ita. To amma kai ya ka gani?
Ya ban gane mai na gani ba.
A to ai tun na ga kaga mace ce mai zaman kanta, a zo a yi wannan kwaɗan mutane da auren su, a ɗauko mace ba ta da aure a kata gidan.
Ka je ka zo abu gidana ne fa. Dan tana zaman kanta shike gidan haya ne, kowa da ɗakinsa. Ta zo akwai ragowar ɗaki kwa ɗaya da ya rage.
To a shawarce.
Eh.
A shawarce.
Eh.
Su da suke zaune a gidan, ka sauke haƙƙinsu.
Eh.
Ka gaya musu cewa za ka shigo da mace za ta kama ɗakin kuma ba mai aure ba ce.
Na ƙin shawarce shi. Na ƙin shawarce su gidansu ko gidana. Ne yanzu Allah na tuba, ko Fir'auna ne zai dawo ya ce in ba shi gidan haya, ba sai dai a ga burɗin burɗin a gan da Fir'auna na tuba. A gan da burɗin burɗin da Fir'auna a dinga la kaga ba shi da Fir'auna.
Ka sa shi a gidan haya.
Na sa shi a gidan haya ta. Ka ji kan ya Rasulullahi.
To shikenan.
Ha?
Kana da ikon ka yi abin da ga dama tun Eh, gaskiya.
Gidana ne. Ba sai na tsaya na wani wai neman wani shawara wani ba. A ina ruwansu?
To.
In ce na ce yanzu ko ya fita akwai wanda sai zai zauna a gidan?
A sai ka ba su kuɗin su.
Ko taro na ga dama wallahi.
A haba. Gari da kotu da 'yan sanda.
Kai kai.
Eh.
Mu ya sunan makotun haya?
Kotun haya.
Eh, High Court of Justice.
High Court. Eh, ita ce kotun haya. In ka ji an ce High Court, to Kotun haya.
haya. Shine Shi ne ce maka to mu ne High Court of Justice.
Ko da yaushe za ta iya tashi.
'Yan sanda namu ne.
Higher Court.
Sojoji namu ne. Immigration namu ne.
Gaskiya ne.
Ran da sanfiti namu ne.
A'a.
Prison namu ne.
Lauje an san mutane.
Kai!
To a tunda abin haka ne, ita yanzu nawa za a gaya mata?
30,000. Ka san mace ce mai zaman kanta, kuɗi take samu sake gaba kaidi.
30,000?
30,000 za a ce mata ko shi ne mana.
To amma idan ta gane su na cikin gidan ba sa ba da kuɗin kamar haka ba?
To sai me?
Za su iya hayaniya.
Wai kai dan Allah me kake tsoro ne? Mu fa duniya gaba muka bata ba baya ba.
Eh, wato ba tuba kenan.
Kai. A'a. Ka je da Allah kai kar kai bata mana
Ko da ke mutumin da ya ce zai shiga ɗaki da Fir'auna.
A'a, ba wani shiga ɗaki da Fir'auna ba. Na ce da zai dawo.
Eh?
Ya ce in ba shi ɗakin haya.
Sai ku zauna tare.
Sai dai kawai a ganin burɗin burɗin a dinga la. Haka wani da Fir'auna.
Da kaji tambari sai sarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Tijjani Usman Faraga, jarumi daga masana'antar Kannywood. To a yau dai Allah cikin ikonsa da hikimarsa ga mu a cikin garin Maiduguri. Mun kawo wa babban likitan nan naku Dr. Salis ziyara. Dr. Bismillah. Wa alaikum salam. Wannan likita da kuke gani ya shahara sosai wajen ba da maganin gargajiya, musamman wajen yi wa yara kaciya. Idan kuka ji ana Dr. Salisu mai kaciya a sa wando, to shine wannan. Don haka musamman muka kawo ziyara a nan jihar Borno domin mu haɗu da shi mu ji sirrin da Allah ya mishi na ba da magunguna kala-kala. To yanzu za ku ji daga gare shi Dr. Salis na irin magungunan da yake bayarwa da kuma bayanin a ina za a same shi.
So alhamdulillah, kamar yadda duniya ta sani, ba ma wannan gari Borno ba, Najeriya gaba ɗaya, magungunan mu sun yawaita a wajen. Kamar laruran da ya shafi matsalar sanyi, mun shahara wajen ba da maganin sanyi ko toilet infection wanda yake kawo matsaloli Kamar ƙaiƙayin gaba, zafin fitsari, fitar da farin ruwa, ko kuma ɗaukewar sha'awar namiji ko ya mace, ko toshewar mahaifa, ko hana haifuwa, ko gefe-gefen ciki yana ciwo, ko ɗurar ruwa a mahaifa, ko matsalar al'ada ga iyaye mata. Sannan bayan infection, sanyi kowane iri muna magance shi, kamar abin da ya shafi hawan jini, yawan ciwon kai, zafin jiki, bugun zuciya, wannan duk muna magance shi, ko matsalar da ya shafi diabetes, ciwon suga. Yanda za a gane larurar ciwon suga: yawan fitsari, zafin tafin kafa, matsalolin baki ya bushe, yawan shan ruwa, wannan duk muna magance shi. Ko matsalar da ya shafi jinnu, jinnun kowane iri muna magance. Larurar bakin iska ne, ya hana mata aure ne, ya kawo matsala in an samu ciki ya lalace ya zube, ko ya kawo matsala mace ta kasa yin aure, ko da za ga budurwa ko bazawara shekaru da yawa an ɗauka ana buƙatar ta yi aure, daga manema sun zo an yi maganar aure sai abin ya lalace.
To, Dr. Salis, ban tari numfashinka ba.
Na'am.
Duk waɗannan matsaloli ne da ka lissafa waɗanda mu 'yan adam muke tare da su ko da yaushe. Don haka duk wanda yake da wannan matsala, da yardar Allah in ya haɗu da wannan bawan Allah, matsalarsa ta zo ƙarshe, amma da yardar Allah. Abinda nake so doktor ya faɗa yanzu, lambar wayarsa da kuma a ina za a samu Dr. Salis.
So alhamdulillah, inda ake samu na da farko dai, ni sarkin askan Bulabirin ne. In ka zo kasuwa Monday Market, akwai Eco Bank, gangaren layin shine Bulabirin. Wannan layin in ka shiga za ga signboard ɗina, sarkin aska, a nan ake iya samu na. Sannan numban waya da ake samu na shine 08062921843, 07081494050. Ana iya samu mu a wannan number insha Allah.
Alhamdulillah, likita.
Na'am.
Mun gode.
To masha Allah.
Sai kun zo.
To ya.
Wata kwamiskila ce, ga wata tana ta kishi, ga Berebe, ga Bafulatani, ga ustazi nan ma, kowa akwai halinsa, kowa da iliminsa, kowa da matayensu, ga wata zama na kanta, kuma ba ruwanta, tana ta harkokinta. Ga mayaudara nan, ga mayaudari nan, ga mahandami